Maraba da zuwa Alwahadan African TV. Shirinmu na wannan lokaci shiri ne na musamman domin matasa. Da fatan za ku ji daɗin shirye-shiryenmu. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai ku shaƙata da wannan.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da Alwahadan African TV, channel ɗin da muke kawo muku shirye-shirye daban-daban akan abin da ya shafi magungunan gargajiya da abin da ya shafi faɗakarwa da ilimtarwa da kuma abin da ya shafi nishaɗantarwa. Muna fatan za ku yi mana subscribe ɗin wannan channel domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A maudu'inmu na yau za mu tattauna ne akan matasa. Rayuwar samartaka yana da muhimmancin gaske wanda ya kamata matasa su ɗauki rayuwar nan nasu da muhimmanci, sannan al'ummominmu, musamman gwamnatoci da sauran al'ummominmu, su ɗauki rayuwar matasanmu da muhimmanci, saboda rayuwar matasa, kusan muna iya cewa matasa su ne manyan gobe, su ne future namu, wato rayuwar gaba. Su kuma da matasa ne za a iya samun ci gaba na addini, da kuma matasa ne za a iya samun ci gaba na ƙasa da ma duk duniya gaba ɗaya. Saboda haka idan matashi bai ɗauki rayuwarsa da muhimmanci ba, idan al'ummomin ba su ɗauki rayuwar matasanmu da muhimmanci ba, to gaskiya akwai matsala kuma babba. Idan muka duba a mahangan addinin Musulunci, za mu ga Alkur'ani mai girma ya ba matasa muhimmanci. Kuma za mu ga kafin ma zuwan Alkur'ani, za mu ga al'ummomin da suka gabata sun ba matasa muhimmanci. Ya za mu yi mu fahimci wannan? Mu duba Suratul Kahf. Allah Subhanahu wataala ya ba mu labarin matasa wayanda suka ɗamfaru da Allah, wayanda suka riƙe Allah, wayanda suka keɓantar da kansu saboda tsoronsa ga Allah, wanda yana daga cikin abin da ake buƙatar matashi ya kasance yana da shi shine tsoron Allah da kuma tauhidi, wato kaɗaita Allah Subhanahu wataala. A misali, Allah Ta'ala ya ce: "Am hasibta anna ashabul kahf wa raqim kanu min ayatina ajaba iz awa fityatin ila kahfi", har zuwa ƙarshen sura. Kaga wannan aya din suna magana ne akan matasa. Allah Ta'ala yake cewa, shin kana zato ne, am hasibta anna ashabul kahf, kana zato ma'abota kogo da kuma warraƙim da allo sun kasance abun mamaki daga ayoyin Ubangiji, a lokacin da matasa suka tattara zuwa wani kogo, har zuwa ƙarshen aya. To kaga rayuwar matasa yana da muhimmanci ke. Abin da muke daga cikin abubuwan da ya kamata matasa su riƙe a yau shine su sadaukar da kawukansu, su sadaukar da lokacinsu wajen neman ilimi, saboda da ilimi ne ake samun ci gaban kowace al'umma. Babu wata al'umma fa da ta ci gaba ba tare da ilimin matasanta ba. Babu wata al'umma da ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Don haka neman ilimi ga matashi yana da muhimmanci. Allah Ta'ala ya gaya mana dangane da neman ilimi. Allah Ta'ala ma farko ayan da Allah Ta'ala ya fara saukowa ya ce: "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana muhimmancin neman ilimi, inda annabi yake cewa: "Talabal ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimat." Kenan neman ilimi yana da muhimmancin sosan gaske. Don haka matasan mu ya kamata su dukufa wajen neman ilimi, su riƙe ilimi da muhimmanci. Insha Allahu a nan gaba a bidiyon mu mai fitowa za mu bayani irin ƙalubalen da yake fuskantar matasa da abubuwan da ya kamata matasa su yi domin gina rayuwarsu, domin kawo ci gaba da al'ummarsu. A nan nake cewa, a nan zan tsaya, sai a bidiyon mu na ga nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Alwahadan African TV domin samun kyawawan shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ma a nan za mu dakata, sai a wani bidiyon za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Ku kasance tare da Alwahadan African TV domin samun kyawawan shirye-shiryenmu da suka haɗa da magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.